Mataimaka huɗun da mai horaswa Austin Eguavoen ya naɗa sun haɗar da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers Fidelis Ikechukwu da kuma Daniel Ogunmodede na Remo Stars. Sauran sun ƙunshi Olatunji Baruwa, sai Eboborise da Uweja Momore da kuma Thomas Zarek ɗan ƙasar Slovenia a matsayin mai horas da masu tsaron raga. A ranar Asabar ne dai Super Eagles za ta buga wasan farko da ƙasar Benin a filin wasa na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo Akwa Ibom da ƙarfe 5 na yamma. Sai kuma wasa na biyu da ƙasar Rwanda a filin wasa na Amahoro da ke birnin Kigali da ƙarfe 2 na rana. Sai kuma wasa na biyu da ƙasar Rwanda a filin wasa na Amahoro da ke birnin Kigali da ƙarfe 2 na rana. A wani ci gaban, tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles ta buɗe sansanin ɗaukar horo a birnin Oyo na jihar Akwa Ibom a yau domin shirin tunkarar wasannin neman cancantar zuwa gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta shekarar 2025 da za a fafata a ƙasar Morocco, inda za ta kara wasannin da ƙasashen Benin da kuma Rwanda. Tuni dai 'yan wasa tara daga cikin 23 da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta gayyata domin buga wasannin suka hallara a sansanin ɗaukar horon. 'Yan wasan sun haɗu da Kyaftin William Troost Ekong da Wilfred Ndidi da Ademola Lookman da Taiwo Awoniyi, sai Semi Ajayi da Olisa Ndah, sai Fisayo Dele Bashiru da Amos Obasogie da kuma Ola Aina. A wani labarin, ministan cigaban wasanni Sanata John Eno ya yaba wa Maryam Eniola Bolaji sakamakon ciyo Najeriya lambar yabo ta farko a gasar wasannin Olympic ta masu buƙata ta musamman ta bana da ake gudanarwa a birnin Paris na ƙasar Faransa. Bolaji mai shekaru 18 ta yi wannan nasara ne bayan da ta lallasa Kozina Oksana ta ƙasar Ukraine da ci 21-9 da kuma 21-9. Daga fagen tennis kuwa, mai riƙe da kambun gasar US Open Coco Gauff ta gaza tsallake zagaye na uku a gasar ta bana bayan da ta sha kashi a hannun Emma Navarro ta ƙasar Amurka da ci 6-3 da 4-6 da kuma 6-3. Ita kuwa Zheng Qinwen ta ƙasar China ta samu nasarar kaiwa ga wasan dab na ƙarshe a gasar ta US Open sakamakon doke Donna Vekic ta ƙasar Croatia da ci 7-6 da 7-2, sai 4-6 da kuma 6-2. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.